Muku tunda in kai karatun boko baka da ilimi na addini fa hatsari ne, hatsari ne. Les endocolons là, c'est parce qu'ils n'ont jamais eu une éducation religieuse. Raison pour laquelle ils pensent de la sorte. Et la majeure partie de nos dirigeants politiques, c'est comme ça. Wa'annan shine babu ilimi na addini kwa kaɗan. Eh, ɗin suke. Quel que soit karatun da ka je kai na boko, wallahi in dai baka da ilimi na addini, to jahili in kana nema murakkab ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa ka ƙare. Saboda shi raisonnement kin irin Turawa zai ba kamar wanda shi bai tafi lakwal ba ne. Wanda bai tafi lakwal ba zai maka raisonnement wallahi mai dama, saboda shi bai ma tafi lakwal kin ba, balle ya san irin waɗannan abin ne ya karanta waɗannan irin littattafai na Turawa wanda zai riƙa raisonner kamar su. Donc voilà. To wannan shine danger kin da muke nan muke courir. Allah ya tsare mu. Amma nasaru za su dawo, za su dawo. Ku yi ta guerre politique nan. Yanzu gashi nan can Mali sun je sun kira FMI, Banque mondiale, wane ne, za a yi ta signer contrat. Burkina su ne yanzu dai ba su ban ga ba sun yi wani abin ne na cewa da wannan su ma ƙarshen ta FMI kin za su zo, Banque mondiale kin za su zo su yi ta ba su bashi, su yi ta endetter kin su, su yi ta endetter kin su. Yanzu wannan da aka yi na China da aka yi contrat kin nan, ai c'est un bon truc, parce que wannan zai sa mu zama indépendant, tunda muna da abin da za mu ba da, ba ni gishiri in baka manda. Kenan les 400 miliyar sun ba mu, OK, ku ɗauki pétrole kin mu in so. To da haka za mu riƙa uranium, za ku wannan ku ba mu dollar, ku ba mu abin ne yuan, ku ba mu kuɗin Rasha da sauransu. Shikenan, dole sai mun je mun yi sefa. Sefa muna iya fita daga sefa, amma har in ba mu samu indépendance gashi da suna monétaire kinmu ba, to har abada ba za mu huta daga ƙarƙashin domination kinsu ba. Dole ne waɗannan AES sai kun yi ƙoƙari. Yanzu Mali na ji gashi nan za su tafi wani Banque mondiale, wane ne, mu ma mutanen mu hakan ga. Donc vraiment ban san lokacin da kanmu zai waye ba, ban san lokacin da kanmu zai waye ba. Waɗannan les institutions de Bretton Woods là, na gaya muku, wannan sun yi su ne pour continuer à nous esclavagiser. Ce n'est rien d'autre que ça. Il y a aucun pays au monde que ces aides au développement ont fait développer. Na gaya muku, na gwada muku à plusieurs reprises. Mais waɗannan saura waɗanda suke raisonnement kin a démocratie, dole sai an dawo démocratie, dole ba za a taɓa bayin waye waye sai da mutane, sai da kaza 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 kaza. Beaucoup d'entre eux, dukan su yawanci duka siyasa ce, mutane siyasa ce suke yi da sauransu. Wannan moi je comprends ça, mais ku yi hankali, ku yi hankali da sojojin da 'yan siyasar, wallahi duka mu yi hankali. Eh, mu da muke nan muke faɗakar da ku fa, in wani abu ya faru, mu ba wannan ƙasashen ba muke. Mais amma yanzu in suka dawo, kar ku yi tsammani za ku ci biliswa da 'yan siyasar da sojojin da kowa. Billahi lazi in suka dawo cette fois-ci ba irin na da ba ne da kuka saba. Eh, don haka dole il faut que yanzu a ce mu kama ma sojojin wannan ko ma kakani down the road, a bisa kan hanya za a samu a ɗan gyaggyara abubuwan da suka ɗan ɓaɓɓace. To amma in kun ce za ku yi garaje, dole sai an komo. Wa'ansu suna gani ba za a tafi ba a yi marche kin nan saboda ba a yi satisfaire kin besoin kinsu ba, ko wa'ansu requêtes kinsu da suka tambaya an ƙyale da sauransu, suke nan suke ta traîner kin pied da sauransu. Wallahi summa tallahi lokacin wannan da ruwan ya zo fa ba zai bar mu ba. Ruwan da bai bar ba kwaɗo ba zai bar ba kada. Don haka Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasashen mu. Mai mu halka daga barci. Kuma waɗannan ƙasashe na AES wallahi su nisanci kansu da waɗannan les crédits na Banque mondiale da suke zuwa suna ɗauka. Wallahi su kiyaye kansu. In ba haka ba hal abada ba za su samu indépendance. Kuma su bar ba da excuse a game da waɗannan monnaie kin da za su yi. Monnaie ba wani abu ba ne. In suka tashi suna da volonté ko, wallahi da gudu monnaie kin wannan mu dan mu za su huddo monnaie kin su. Yanzu ba ga Zimbabwe ba, Zimbabwe ta huddo wata sabuwar dollar tata. Ƙasashe nawa suka zo suka huddo monnaie kin su? Kenan ya kamata maza maza il faut qu'ils s'éloignent de ces institutions de Bretton Woods, hein, FMI, Banque mondiale. Wannan, c'est des institutions qui ont été conçues pour continuer à nous paupériser, c'est tout. Et à nous maintenir dans la domination et la colonisation. To don haka Allah ya sa mu gane. ‘Yan uwa waɗanda na ga suna da raisonnement kin, wallahi sun bani tsoro. Wannan général Lecointre yake ko menene, ce qu'il est en train de dire là, il a raison. Peut-être dans moins de 10 ans, la France va revenir en Afrique. Dans moins de 10 ans, je vous garantis, dans moins de 10 ans. Avec cette allure-là, avec ce genre de raisonnement-là, de nos soi-disant intellectuels, peut-être dans 5 ans, la France va revenir. To Allah sa mu dace. À bon entendeur, salut. Allah ya taimake mu, Allah kare ƙasashen mu. Assalamu alaikum.